Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ke yada shirye-shiryensa akan decoder Star Times akan lamba 142 ko kuma 414, wanda kuma tare da ni Umar Muhammad Gombe da nake jagorantar shirin. Har ila yau wannan shiri yana taɓo batutuwa ne daban-daban da suka shafi wato harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, kiwo, ƙananan sana'o'i da manya da sauransu da makamantansu. To kamar kullum a yau ma muna tare da bako na musamman domin tattaunawa akan wani maudu'i da ya shafi wato harkokin kasuwanci da kuma ɗinki. Amma kafin in gabatar da maudu'in da kuma wato bakon namu, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da shi, sannan kuma mu tsunduma cikin wato tattaunawar kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun na bayyana muku cewa muna tare da bakon namu kai tsaye a cikin wannan zaure tare da mu da ku baki ɗaya, wato don tattaunawa da shi akan maudu'in da ya shafi wato harkar ɗinki a lokutan bukukuwa na sallah kamar wannan dai da muke fuskanta, yayin da saura kwanaki kaɗan ya rage wato a musulmi su fara bukukuwan murnar ƙaramar sallah ta wato azumi. To a yau muna tare da shugaban telolin ne da wato 'yan kasuwa na jihohi 19 na arewacin Najeriya wanda ke zaune a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Ali M. Paul, wanda kuma ba bako ba ne a cikin wannan shiri, ya saba shigowa cikin wannan shiri tare da mu. Comrade, barka da shigowa.
Taron kare dai.
To madalla.
Barka da zuwa.
To a yau ko da yake idan lokaci ya ba mu za mu leƙa waɗansu ɓangarori na shugabancinka da yanayin ƙungiya da waɗansu al'amura na kasuwanci, amma kafin haka yanzu za mu iya cewa kamar kaya ne ya tsinke a gindin kaba, domin ɗinki yana da matsaloli. Kamar wancan karon ka zo mun tattauna akan challenges da wannan ɗinki da kuma nasarorin da yake tattare da shi.
Gaskiya ne.
To amma babu wani lokaci da ɗinki ya fi samun challenges, wato ƙalubale, kamar lokacin sallah.
Wannan haka
Yaya za ka kwatanta mana yadda al'ummar ku teloli suke shiga a yayin wannan lokaci da kowa so yake sai an yi masa ɗinki kuma akan lokaci, ya saka kayan a lokacin da yake so?
To, jama'a masu kallo, barkamu da warhaka. Kashin gaskiya wannan lokaci lokaci ne wadda teloli suna fuskanci ƙalubale. Amma kamar yadda na saba faɗa a kullum, nakan gargaɗe su ne in ce musu cewa in za a bi ta mai kaya, to In za a bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya.
In za a bi ta ɓarawo.
Wato sai ka sani cewa an fara azumi, ko kuma tun kamun a fara azumi za ka sarar cewa mutane sun sani nan da wata kaza, nan da sati kaza, nan da kwanaki kaza za su ma azumi.
Haka ne.
Mutanen nan kuma Allah ya albarkace su, ya ba su abun biyan buƙata na gidansu da iyalansu, amma ba za su kawo wannan ɗinkunan nasu a cikin Sai in an kure.
akan lokaci ba.
Kuma wani lokaci a koda yaushe muke gaya wa teloli sai sun cire kunya, saboda wani lokaci abin da ke kawo masifa ko kuma matsala kunya ne. Mutum ya zo kana jin kunyan shi, babban mutum ne, sai ka ansa saboda kwastoma ne. Nan wannan ma ya zo sai ka karɓa. Kuma kar ka manta kwanakin nan fa ba zai karu ba.
Ba zai karu ba.
Yawwa, sai dai ya dinga raguwa.
Lalle kuwa raguwa zai yi.
To za ka tarar kuma hali da muka tsinci kanmu a ciki telolin musamman na Najeriya shine ba mu da takamaimai ko kuma ce garanti na wutan lantarki.
Haka ne.
Ba mu da garanti cewa in ka ba da aiki za ka samu, saboda ɗaya akwai aikin sirfani. Wani zai zo ya nema a yi masa aikin sirfani sai ya ba da shi.
Wanda shi telan kansa sai ya ba
Wa mai yi da wancan kuma shi ma ya karɓi na wani, ya karɓi na wani, ya karɓi naka. To idan aka zo sai ka ga cewa wuta ta yi halin shi, baya wutan lantarki. Sai ka ga gobe ka yi alkawali wa mutum nan da kwana kaza ka zo ka karɓi kayanka, sai ka zo sai ka samu wani labari daga wancan ɓangaren.
Lalle kuwa, lalle.
To sai ka tarar cewa abubuwa za su cunkushe. Na biyu, za ka tarar da cewa akwai waɗanda ba su da haƙuri.
Cikin masu kawo
Cikin masu kawo kaya. So za ka ga cewa in sun lallabe ka ka karɓa, sai ka zo ka ga cewa an zo ana ihu a cikin shago cewa ka saba alkawali, sai ka ga har akai hammata iska. Kuma ba daidai ba ne. So a koda yaushe wannan karon dai lokacin sallah son samu ne kowa ya samu sabuwar kaya. To amma gargaɗi ne mai kyau wadda dole ne a yi wa tela, a yi wa kwastoma, cewa dole ne kowa ya san abin da ya kamata a yi shi a lokaci saboda a samu biyan buƙata.
Na akwai wata takarda da na gani a kafar sadarwa ta Facebook a shekaran jiya tana yawo, wai wani alkawari ne aka rubuta na tsakanin tela da mai kaya. Alkawarin yana cewa ni wane na bawa tela wane kaya na rana kaza, kala kaza, zai gama min kafin sallah rana kaza. Idan ya kasa gamawa zai fuskanci hukunci. To wai ga telan ya sa hannu a ƙasa, shi ma ya sa hannu. To shine sai wani wanda ya saka wannan takardar ya ce me yasa ake so a riƙa kuntatawa teloli bayan kuma suna ƙoƙari ne su ga cewa sun yi wa mutane da yawa, kamar yadda ka ce kowa ya saka wannan kaya. Me yasa ake yawan shiga harkan ko hurumin tela a irin wannan lokaci?
Wato da farko mutane suna ɗauki tela a bakin kamar ba komai ba.
Yawwa, to na.
Abin da nake fuskanta saboda Kamar wani lebura ne kawai, je kana yi ka.
kamar wani lebura ne.
Saboda tela mutum ne wanda zai sutura ka. Wato akwai wani rubutu da muka yi a bayan uniform namu. A turanci sai muka rubuta "Imagine a world without tailor."
To wato duniyar da babu
Kana ka yi tunanin duniyar da babu tela.
duniyar ce babu tela a cikinta, me zai faru?
Wane ne a cikinsu zai iya fita? Babu shi. Ko da ka je ka sayo ɗan kanti, ɗan kanti ai tela ne wanda ya ci gaba.
Lalle kuwa, ya je ya ɗinka, haka ne, sosai, Sosai.
ya je ya ɗinko wancan ɗin kamun ya kawo shi a yan kanti. So ni ina ganin kaman cewa ba kuntatawa ne zai sa tela ya maka ba. A'a, amma zaman lafiya tsakaninku da shi, mutuncin tsakaninku da shi, shine zai sa shi ya hana idon shi bacci, ya hana kwakwalwan shi hutu, ya kikiro maka abin da zai saka in ka sa zaka ji daɗi kuma jama'a za su gani yana da kyau.
To amma kamar comrade, yadda ka ambata ɗazu da kace in aka yi taɓa rawo a bi ta mabi sau. To ɗazu ka ce kunya da jin nauyi kan sa tela ya karɓi kayan da suka wuce kima. To amma a ɗaya ɓangaren kuma wasu suna ganin cewa akwai kuma haɗama da telan yake baya ga kunya ɗin, ko bai san ka ba ko baka taɓa kawo kaya ba, idan zaka ce masa ga ƙarin kuɗi, ya kamata a yi wannan aiki ne a 1,000, sai ka ce za ka biya shi 2,000. To sai ya ga akwai wanda ya karɓa 500, 700, bari ya karɓi wannan mai tsada saboda haɗama ya yi. Ana samun irin wannan kuma me za ka ce haka?
Eh, gaskiya ko kamun ma in zo nan gidan talabishin ɗin nan, wani makwabci na an kawo masa express, ya rufe karɓar ɗinki.
Express suke cewa.
Kuma an kawo masa express. To amma ni ba na son in ji abun kunya. Kada zuwa ce cewa wannan makwabcin shugaban teloli ne kuma ko dan sanda ko kuma an sa ya saba alkawari.
kuma ya saba
Kiransa na yi a gaban mai kaya. Nawa kuka yi? Wannan aikin ana yin shi ne kaza, an kara ma kaza. Na ce to kaga dai abin da aka kara maka bai kai rabin abin da kake karɓa ba. Ko ba gaskiya ba?
Eh, haka ne.
Kuma hannunka a cike da kaya.
Lalle kuwa.
Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Wannan mutumin da kake kallon shi, da ka masa ɗinki da baka masa ɗinki ba, zai je idi.
Lalle kuwa.
Kila ma yana da kayan da zai sa har kusan wata 2, 3. Saboda haka ka gaya masa gaskiya: malam, wannan kayan nan ba zai samu ba, amma in ba gaggawa kake ba, ko da kwana 1, kwana 2 bayan sallah ka zo zan baka ɗinkin ka.
Eh, zan gama.
Kuma mutumin nan ya ji daɗi. Yanzu abin da muka yi da shi shine sallah da kwana 2 zai zo ya karɓi ɗinki.
Alhamdulillah, lalle.
Kaga wani lokaci maka gaya ma mutum gaskiya wani abu ne.
Eh, yana da daɗi.
To amma a kasari za ka ga kamar yadda ka faɗa ɗin, telolin suna ganin kamar cewa Su karɓa nan, su karɓa can, suna ganin kamar suna tara ma kansu kwastomomi ne, kuma fitina ne suke tara ma kansu.
Eh, haka ne. Oh, to.
Wani mutum yana so ka gaya mishi gaskiya, zai fi jin daɗi, saboda haɗama ɗin bai da kyau ai. Wancan karo da na zo nan mun yi hira da kai, na ce maka akwai abin da ma obiyo ma zai yi, kamar faci, kamar wani abu. Kana da shago, kana biya millions of naira, sai ka je kana karɓan faci.
Haka ne.
Abin da ya kamata masu ɗaukan keke a wuya su yi shi, ke ka je ka karɓa, an kawo sabo, ka je ka karɓa.
To,
To ko ba lokacin aiki ba za a samu matsala da kai. Balantana yanzu ka san ko wanda baya ɗinki akai akai, yanzu dai yana so ya ɗinka ko da guda ɗaya ko biyu saboda ya yi bikin sallah da shi.
To. Haka ne.
So za ga cewa kusan ko ta ina yanzu akwai ɗan aikin ana ɗan samuwa kaɗan kaɗan.
Haka ne.
Saboda haka ni shawara na a nan shine handama ba zai kai mutum ga komai ba, saboda a ƙarshe ma illa zai saka.
Na'am. Don wanda bai samu abin da yake so ba, gobe ba zai dawo.
Na ɗaya kenan, ka kori kwastoma. Karan kanka ɗin ma kaga za ka hana idon ka bacci, za ka rabu da iyalinka, za ka rabu da abokanai, kai ibadan ma.
Eh, shi ma ba lalle.
Ba lalle ba ne ka yi shi yadda ya kamata.
Sosai kuwa, Sosai.
A ƙarshe kuma ka zo ka kare a asibiti saboda jiki So kaga yan yi biyu babu.
Rashin lafiya, eh.
So gwanda ka gaya ma mutum gaskiya. In ya kawo ko da 100 ne ko guda 10, ka ce masa bari yi maka guda ɗaya wanda za ka saka je idi. Ina ga haka zai fi amfani.
Eh, to kamar yadda ka ce a yau ɗin nan sai da ka kwantar da wata tarzoma haka wacce kuma shi ya ji daɗi, domin lokacin da ake gaya mutum gaskiya lallai zai ji da ɗaci. To amma daga ƙarshe kuma sai ya ga wato gaskiyar da ita ce ƙwaya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Akwai irin waɗannan matsalolin da kai ta warware su da za a iya cewa a baya a matsayinka na shugaba?
Da yawa ma. Akwai wanda ma har sai an je wajen hukumar 'yan sanda. Da daddare a kirawo ka. Wani zaka ga cewa in ya karɓi kayan ma, a ƙarshe an bashi kaya, an bashi dan rabin kuɗin aiki, ba shi ba kaya. To ran da aka gamu da shi, kaga ba za a saurari wani a'a kaya na yana kaza, a'a, rigima kawai za a ɗibo shi sai a tafi can. To amma sai ka ga mu shiga tsakani, duk dai rashin fahimta ne da kuma abin nan zalama din da muke magana kai, handama da sauransu.
Eh, haka ne.
A kasari kuma yawanci masu irin wannan abu, ni a ko da yaushe ko a gaban hukuma nakan faɗa, kwastomomin ma suna da nasu laifi. Domin ka san me laifin su?
Yawwa, menene?
Yanzu kaman a cikin Wuse ba za ka samu shago da ya kasa miliyan 1 da wani abu ba.
Eh, na.
Sai mutum ya kama shago yana da yaran aiki, sai ga kwastoma ya san ga mai shago, amma zai so ya yi harka da yaron shago.
Da yaron shago.
To yaron nan kuma in an kawo kayan, tun da ya karɓa a sace, ba zai so mai gidan shekaru Kaga ko dole ya fito ya yi aiki inda yana lafiya.
ya sani ba, eh.
Time da zai samu ya yi wancan aikin, idan bai samu ya yi ba, to kaga za a samu saɓani da wancan.
Lallai kuwa.
Ran da kuma aka haɗu, sai dai ka zo ka ji ana kiran ka kai mai gidan. cewa yaron ka yi kaza.
To amma sanda aka kawo ba a neme ka ba.
Lokacin da aka kawo ba a neme ba.
To amma kamar me yake kawo haka? Sauƙi ne, neman sauƙi ne? Don akwai wani da zai ga cewa idan na samu shi oga fa cajinsa daban ne, amma in na samu yaronsa zai iya min kila ƙasa da haka. Ba shi ne kuwa yake sa ake tsoron manya ba.
Eh, to abubuwan dama ka san shi harkan ɗinki, ina gaya musu kullum, ko ran Laraba da ya wuce da muka yi taro na gaya musu, mutum na kawo maka aiki saboda abubuwa guda uku.
To na
Na ɗaya, akwai wanda zai kawo maka ɗinkinka wurinka saboda kana da sauƙi fiye da wani.
To ɗaya Ina.
Na biyu kuma, akwai wanda zai kawo ma ɗinki saboda ka iya ka biya mishi buƙata yadda yake so. So ko da za ka yi disappointing nashi na yau da gobe, zai iya hakura, saboda duk lokacin da ya sa kayan zai ji daɗi kuma mutane za su ga yana da kyau.
Eh, haka ne.
Wani kuma zai kawo ma ɗinki ba don ka iya ɗinki ba, ba kuma don wai kana da sauƙi ba, amma saboda in ya ce yana so gobe, ko yaya za a yi za ka bashi shi kuma ya sa ya biya buƙatar shi.
To saboda To amma wannan na uku zai ba da mamaki ƙwarai da gaske. Akwai wanda shi haka yake so.
Akwai, yanzu akwai matan da kusan kullum sai sun sa sabon kaya, in ba haka ba sa jin daɗi. Salin nan kuma ba za ka taɓa ganin su suna ɗinki cikin natsuwa ba, a'a, kullum suna cikin sauri. So idan ka zo ana ɗinki 5,000, su ma ba su ki su biya ka 10,000 ba in dai za su samu. To kaga yin haka, karɓan wannan ɗin, kaga dole ka bar na wani wanda baka sa shi a cikin plan ba.
Eh, sosai kuwa, Sosai kuwa, sosai.
To kaga lokacin da ka gama wancan kuma, lokacin wanda ka bashi wancan ɗin shi ma yayi. To kaga nan za a haɗu.
Eh, lalle kuwa.
Sai kaga shi ma an samu matsala.
To kafin mu koma kan matsaloli tsakanin kwastoma, maza ne suka fi bada ciwon kai ko mata?
Mu fara kallon wata matsala da a wancan karan ma mun tattauna ta, cewa idan wani abu ya faru, maimakon a ce in har sai an je ga hukuma, to a kai ga ɗan sanda, wanda shi police shine da ake ce masa abokin kowa, zai sasanta ne ya ga abin da zai, in ta kama ma zai ajiye bayan kanta ko ya rufe. Amma wani sai ya ɗauko soja ya zo ya ɗauki mai kaya a kai shi bariki, a je a yi ta dukansa, kafin ka ankara an yi masa wato barna. Wannan wani kira za ka yi ko wani jan hankali za ka yi ga duk wani abu da ya faro a bi hanyoyin da ya kamata wajen warware shi, ba sai an tafi irin wancan?
Da farko kira da zagi shi ne, kasan teloli namu su ma akwai su da taurin kai.
Na shi ne gaskiyar magana kenan.
Mutum ya iya ɗinki, ya buɗe shago, bai bi ka'ida ba, yana ɗinki yana samun kuɗin shi, ba ruwan shi da komai. Amma duk wani ɗan ƙungiya wanda yake kungiyan teloli, to muna da shi a Abuja wanda ni nake shugabanta, muna da shi kuma ta kasa, muna da kuma ɓangaren arewa wanda har yanzu ni nake shugabanta.
Eh, haka.
Ina fata dai a kungiyance ba ma ba da ƙarfi a je wurin ɗan sanda. Na farko, idan abu ya taso kamar haka, to sai a nemi shugabanni, mu shiga tsakani. Ko wani lokaci akan samu, zaka ga cewa in ka bi magana ma a hankali, kwastoman ne da laifi, saboda ma akasari yanzu zaka ga cewa kwastomomi su ma suna ba mu kunya. Sai ga babban mutum ya zo ya ba da ɗinki, inda ya je sayo kaya yadi 10, sai a ce mai 150,000. Ya biya tas, ya taso ya zo. Na tela ɗan 5,000, sai a ce ka ba da account, za a tura maka.
To sai a wajen
Nan kuma telan yana ya san value na kayan nan. An yi kwana 2, an yi kwana don yanzu kowane kyalle ka ɗaga Kowane yadi ka ɗaga mini, zan gaya ma kuɗin shi, ko ba gaskiya ba?
To tela yana la'akari da tsadar yadin da ka kawo.
Sai ka kawo min guda 10, salinan ɗan 10,000 da zaka ba ma tela, ka ce ya baka account, sai a yi sati ba a turo masa ba.
Kuma sai gagara. Akwai matsala.
To in ya Kuma kana so akan lokaci.
Kuma kana so akan lokaci kuma.
To kuma in ka taba masa haka, in ya san kana masa wasa da kuɗi, kaga lalle ba kowa da ke wannan zuciyar zai yi ba.
Zai mai da hankali da zai yi ba, ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, sosai.
To nan ake samun dan damuwa kaɗan. To amma kashin gaskiya shine kwastomomi su ma suna ba mu damuwa. Kuma idan aka samu matsala, mu mun fi so a zo wurin shugabanni. In ya gagara, na je wurin hukuma.
To sai a je police.
Abin da muke so a yi treating a wurin hukuma shine kaman criminal aspect of it.
To menene ake criminal na shiga cikin wannan?
Idan kamar akan samu Eh, mukan samu teloli waɗanda 'yan ɓata gari, sai ka ba su kaya sai su sayar. Eh, ba a ce cewa 100%. Mun dai iyakacin ƙoƙari yanzu, kamar shekara 2, 3 da suka wuce, ba mu samu wannan case kuma ba a nan dai Abuja. Amma mukan samu ɗaya, biyu, uku bara gurbi haka da wanda za ga an kawo maka aiki sai ka sayar da kaya.
Inna lillahi. To lallai Oh.
To kaga wannan ya zama criminal. To shi yasa muka yi abin nan, me yake fada, muka ɗaure dantse muka cewa duk wanda yake cikin ƙungiya, muna da datan shi daga nan har zuwa kauyen mahaifinka inda ka fito.
To.
Salin nan kuma idan an ce an kawo karanka, muna da yadda za a yi. Yanzu nan da muke nan, zan kira maka Abaji, zan kira maka Kwali, zan kira maka duk area council, duk lungun da tela yake, yana da suna da namban ID card nashi da code wanda tracing nashi ba zai gagare ni cikin ɗan kankanin lokaci.
Yayi kyau wannan
So sai ka ga cewa idan an samu wannan, in dai ba criminal aspect of it ba, ƙungiya za mu shiga mu tabbatar cewa an samu sasanci. Kuma kar ka manta, duk customer da kaga suna fada da tela ba sa rabuwa da sauƙi, saboda ko ka shirya su yau, gobe ma za ka sun sake haɗewa.
Saboda wataƙila yana samun abin da yake so.
Kamar yara. Yana samun abin da yake so, dan dai lokaci ne na zuciya da ba za ka shi nesa ba kawai.
To, ɗazu ina maganar cewa ko da yake lokaci yana ɗan hararen mu, mu tafi rabin lokaci, amma kafin nan ɗin, wane ɓangare ne na jinsi aka fi samun sauƙi, mata ne ko maza? Yanzu kamar bayanin da kai ɗazu cewa wata mace kullum, kuma in mutum ya yi la'akari zai ga hakan ne, kullum tana so ta sa sabon kaya saboda biki, saboda ta shiga ƙawayenta a ce ta fi kowa, saboda a ce kaza. To wane ne za a ce ya fi ba da matsala tsakanin mata da maza a rahotannin da kake samu daga 'ya'yan ƙungiyar?
Ai wannan, ranka dai, a fili yake, mata suka fi ba da wahala. Ai baka sani ba, su mazan ma yanzu Ba kowa ke ɗinki kaman mata ba, saboda namiji idan ma ya sayi jeans nashi guda ɗaya sai ga ya daɗe, amma na mace za a yi suna, za a yi biki, za a yi meeting, Za a yi anko, duk wannan abubuwan da za a yi duk sai an yi sabon kaya.
Za a yi anko.
So sai ka ga cewa namiji ba ruwan shi, ko ba gaskiya ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To amma mata za ka ga cewa idan aka taso ɗaya, biyu, uku, za ka ga bukukuwa yau da gobe, yau da gobe, ballantana kuma irin in ya kama suna ko kuma biki, ba ita kaɗai za a yi ba. Kasan cewa lalle sai an nemo wa yara, wa kawaye, wa 'yan uwa, duka wa'annan sai ka ga an tattara su an yi abu na ɗin nan da su. So za ka ga matan sun fi bamu Ciwon kai.
Ciwon kai.
Su suka fi kawo aikin ko kuma su suka fi ba da ciwon kai. Kuma akasari, wato wani abun mamaki da kullum nakan yi magana a kai, ina ganin jiya ne ko ran Asabar ne sanda na yi ma wata magana. Na kira wata musamman a shago wani Alhaji, muka zauna da ita.
Me ya faru?
Na ce mata wato na kula ne kullum suna rigima kuma bata daina kawo ɗinkin ba, shi kuma bai daina karɓa ba. To wannan karon sai ya ce ba zai yi ba. Ta zagaya ta bi mutane sun ki karɓa, saboda waɗanda suke layi ɗaya sun gane cewa wannan matan tana
Tana da matsala, eh.
Na sai na zo na aje ta, ga lokaci ya kure, da yaranta da ita ba wanda aka musu ɗinki. Kuma wannan da take da garanti ya ce ba zai yi ba wannan karon. To sai na gane cewa yanayin magananta tana mashi tsawa, kuma shi ma yana ji cewa magidanci ne, yana da irin ta gida. Ita kuma tana ji tana da kuɗi, tana da irin shi kuma mai gadi ko kuma wani direba ko kuma wani abu haka.
Lalle ku. ko direba, Sosai.
So kaga dole sanda na shiga tsakani a samu maslaha, wannan yayi shifting ground, wannan yayi shifting ground, wannan business ne ya haɗa ku, sai a yi shi kuma cikin mutunci da lumana. Kuma haka aka samu fahimta. Yanzu kaga da ita da yaranta za su samu set ma har Har biyu.
To au har biyu. To lalle wannan gaba ta kai su akan wannan saɓani da za a ce.
Gaskiya.
To a comrade, za mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli waɗansu ɓangarori na ɗinkin da kuma wani ɓangare na kasuwa a dai cikin wannan yanayi da muke ciki na fuskantar sallah da ake yi na bukukuwa. To jama'a da masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kankama tare da shugaban teloli da 'yan kasuwa na wato jihohi 19 na Najeriya da wato na arewacin Najeriya da kuma Abuja, wato Comrade Ali M. Paul, wanda muke tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku je ko ina, ku dakace mu, za mu dawo. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun, kada ku sha'afa, wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ke yada shirye-shiryenta akan wato decoder Star Times akan lamba 142 ko kuma 414, wanda kuma a yau, kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na kasuwanci a yau tare da babban bakon namu na musamman, wato shugaban teloli da 'yan kasuwa na wato arewacin Najeriya da ma babban birnin tarayya Abuja, wato Comrade Ali M. Paul. Ranka daɗe, barkamu da dawa.
Dawa, barka da.
To a wancan lokaci ka yi mana bayanin, ko kuma kafin mu ɗauko wani bayanin da kai da yanzu muke son ƙarin fashin baki saboda an zo irin yanayin da kai nuni da shi, mu fara kallon irin wannan reni da ake ɗaukan mai sana'a. Wace shawara za ka ba wa su kwastomomi da cewa duk wanda yake da sana'a ya kamata a mutunta shi, kuma musamman kamar yadda ka ce kuna da wani take a bayan uniform wanda yake nuna cewa babu duniyar da za ta yiwu a samu wato yadda ake so matuƙar babu tela a cikinta. Ta yaya mutanenmu za su koyi girmama mai sana'a komin karantansa, balle ma tela musamman?
Yana da kyau. Ina ganin wannan tambayar naka na ji daɗin shi sosai.
No.
Da farko ina son mutane su gane cewa a duk sana'o'in duniya, wannan ɗinki ɗin nan ita ce sana'a ta farko wanda idan ban yi kuskure ba, tun zamanin su Adam
Eh, haka ne an ce, ƙwarai kuwa.
Abin nan nasu.
Kwarai. Daga noma shine sana'a ta biyu.
Shine to
Daga abin da za a ci.
Abin da nake so mutane su sani cewa shine abin da ba za ka iya yi wa kanka ba kuma wani zai yi maka, kaga ashe yana da kyau ka girmama shi, saboda zai yi maka saboda biyan bukatanka ne.
Haka ne.
Kar ka manta kuɗin nan da za ka bashi, kuɗin nan ba zai iya yin wannan abun ba.
Lallai kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Lallai kuwa, sosai.
Kaman a Najeriya, a ƙasar mu, mukan samu teloli mu rena su. A ƙasashe da suka ci gaba ba za ka ma samu teloli a cikin sako-sako, lungu-lungu haka ba, sai dai ka je babban kamfani. Shi yasa za su yi mass production su kawo shi a boutique.
Ka faɗa ko wancan karon.
Wancan karon na gaya maka. Ina ganin a faɗin duniya wanda za ta buga ƙirji ta ce tana da tela ita kadai shine kamar su Queen Elizabeth.
To, sarauniyar Ingila.
Sarauniyar Ingila. Amma duk sauran mai zaka je boutique ne ka saya.
Ai, eh, haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, sosai.
To a Najeriya ne zaka je ko kuma ka kira tela gidanka ka ce masa ga abin da nake so, kuma ya zo na yi maka. Now ina son mutane su fahimta cewa yana da kyau kowa ya tsaya a matsayinsa.
Lallai.
Kana da ilimi, kana da dukiya. Shi kuma wannan jahili ne, bai yi karatu ba, amma Allah ya bashi hikima da basira. Idan ka bashi yadi, ka haɗa shi da almakashi da keke, duk abin da kake so zai yi maka.
Shikenan, an gama. Sosai.
Kuma ka sani cewa ba za ka iya fita ka je ko ina ba matuƙar in ba ka sa rigar nan a jikinka ba, walau shi ya maka ko kuma wani ya maka, tela tela ne.
Haka ne.
Saboda haka wannan ji da kai, isa da mata suke da shi ko kuma wa'ansu suke da shi, shi nake so su sakko. A lokacin da ka mai da telan nan abokinka, abokin sana'arka, dan uwanka, to abin da ma baka zato Sai ya maka.
sai ya maka.
A lokacin da baka tunanin zaka samu biyan buƙata kuma sai ga yayi maka, sai ka ga kai mamaki.
Gaskiya ne.
Saboda haka su teloli kuma, wato akwai abin da Turawa sukan ce, "Customers are always right." Amma ni ina da ja a wannan, duk da cewa mutum ya zo ya maka rashin hankali ya ce "Customers are always right."
A ce
Ka gane? Saboda da mukan gani sai ga customer ya zo, kaman bayaninka da kai da ɗan sanda ko soja ko menene din, saboda simple kai baka cika masa alkawali ba, sai a ɗauke ka, ɗauki keken, ko kuma sai ka gama a sa hannu a ɗauki kayan wa'yansu a tafi da shi akan cewa lalle lalle sai in ka gama wannan ɗin ka kawo kamun a baka wani.
A Laifin wani ya shafi wani.
Kaga Laifin wani ya shafi wani. Ba na mantawa shekara da ya wuce aka sa hannu aka ɗibi wani riga, a shan ɗauki da matan general, rigar matan general a ciki. To ina ganin fa wancan ɗin ba zai sake ba, za ta sake ɗaukar kayan wani.
To Watakila ƙaramin soja ne. Karamin soja ne wannan ya samu matsala.
So wani lokacin laifin bai kamata ya shafi wani ba. Duk mutumin da ya manyanta kuma ya mallaki hankalin shi, idan wani ya saba maka kan aikinka, to ya kamata ka fuskance shi. Amma ka je kai tsaye ka ɗauki hukunci a hannunka, ka tattara kai ko keken nashi ma in ka ɗauka, ba ka yi adalci ba.
Na'am. In dai ba wancan criminal abin nan da ka faɗa ba.
Ba Criminal aspect ba ne, saboda kawai ba cika maka alkawali ba.
Alkawari.
Saboda haka ni ina kira cewa lalle kwastomomi su girmama teloli, salinan tela mai shi ma ya girmama kwastoma, ya cika alkawali, saboda cika alkawalin nashi zai sa ya samu biyan buƙata, shi ma ya kawo abinci gida, iyali su zauna da farin ciki da salama.
Kar kuma ya karɓi abin da shi ba zai iya.
A'a, ai a koda yaushe nakan faɗa cewa ni a matsayina na shugaba, kada ku mai da shagon ku ya zama kamar wardrobe wajen ajiyan kaya.
Lallai.
Ka karɓi daidai abin da za ka iya yi. Idan na wannan ya cika, aje wani wuri. Duka ɗinki ne, ba zai hana gobe a kawo maka ba.
Lallai
Duk da cewa yau an zo wurin ka ce cewa baka da lokaci, ba zai hana gobe a kawo maka ba. A ba ma wani shi ma ya samu abinci, gobe ma za a sake kawo maka shi.
To Akwai wata matsala kuma da ake gani kamar in ba birane ba irin nan Abuja, watakila comrade ka daɗe da za a ce rabonka da zaman ƙauye na karkara haka. Idan ba lokutan bukukuwan sallah ko Kirsimeti ko kamar Easter da ake fuskanta irin waɗannan ba, a ƙauyuka ba a cika yin ɗinki ba sai irin waɗannan lokuta. To wani yana ganin idan fa wannan lokacin ya zo, to ya samu wata dama ce da zai yi maza maza ya karɓi na kowa, son samu ma duk garin ya karɓi kayansu. To wannan kuwa ba zai zama uzuri ba, tunda kasuwa ce da an ci kuma watakila sai baɗi?
A'a, gaskiya ba uzuri ba ne.
No.
Kaga wato kana so ka sani in faɗa abin da ban yi niyyar faɗa ba, saboda bana manta ina yaro, ina ko aji uku ne ko biyu ne na firamare. Dan uwan mahaifina tela ne. Sai aka ɗinka, aka babanmu ya yanka yadi ya bashi.
Oh, baban na kuma tela ne?
A'a, dan uwan shi ne.
Oho, to zan ce ko gado ne watakila ka abin da daga cikin gida, amma dai dan uwan Oho, to na.
A'a. Akwai dai dangantaka. Eh, kaman kawu ne haka.
Eh, haka.
To ina tabbatar maka ranar Christmas kayan nan ba ɗinka ba. Ka san yara Har ranar Christmas.
Har ranar Kirsimas?
Kaga ko shinkafa ya fara yawo, a ɗobi na wannan gida a kawo wannan gida, ka dai san abubuwa sun kai ga abin Ba kaya.
Eh, an samu matsala. Sun kai, eh, ƙwarai kuwa.
Mun je mun tsaya a kan shi. To ina ganin mun fi 10, kuma ka ga dai hannun shi guda ɗaya ne, kuma irin keken da.
Eh, takawa.
Takawa ɗin nan ne. Ina ganin bakin ciki ya rufe ni. To har da na fita na zo na kai Munzali wanda ba za a saya mun kaya kuma ba, na ce ni ba zan sake yadda a saya yadi a bani in kai wa tela ba, sai dai a je a saya min dan kanti.
To a wancan lokaci.
Saboda A wancan lokacin da nake yaro.
Na.
So kaga tambayan naka na cewa lokaci kamar haka yake sa wani tela a karkara ya tattara ya tattara, ba alheri ba ne. Saboda menene? Za ka sa yara kuka.
Allah sarki.
Wani lokaci yaran nan in suka sa kayan nan a ransu, shinkafan ma da aka dafa musu ba zai ciwu ba.
Lallai kuwa, saboda murna da ɗoki.
Saboda murna. Balantana akwai lokaci a ce ranar sallah ko kuma ranar Christmas, lokaci yayi za a je idi, lokaci yayi mutane za su je church, kai ba ɗinka kayanka ba, ba za ka ji daɗi ba.
Babu.
Kuma yara ne. So ni ina kira, ko kana ina ne, in muddin in ka san cewa ba za ka iya cika alkawali ba, ka karɓi daidai abunka, saboda Allah ya isa yana bin mutum. Wannan harshe, harshen mu guba ne.
Eh, yana Sosai.
Wani in ya maka Allah ya isa, sai ga duk abin da ka tattara ka samu din ma ba ta da albarka.
Duk ya lalace.
Ya lalace. So kaɗan mai albarka ya fi. Saboda haka ni ina kira da babban murya cewa teloli su karɓi iya abin da za su iya ɗinkawa, su biya wa mutane su buƙata, su ma su je gida su zauna da iyalansu. A ko da yaushe, ko shekaran da ya wuce na yi sauta wa teloli guda biyu da ba zan manta ba. Saboda ranan ana washe gari suka fara ɗinka kayan yaransu. Akwai wanda na zo na tarar an tafi idi an dawo, ya zo yana karasa kayan yaran shi.
Nasa.
Na yaran shi. Na ce mishi, me yasa yaran wa'insu, yaya za ka mai da su special akan naka?
Ka sallame su? Eh, gaskiya ba daidai ba.
Ba daidai ba ne. Ai ya kamata ka yi shi tun da wuri, tun da kai ne mai yin wannan.
Kuma su yaran ma suna da irin yaƙini cewa ai tun da mahaifinmu tela ne, za mu riga kowa samun.
Kaji fa, gaskiya na musu faɗa sosai.
kuwa,
Saboda haka ina kira da babban murya, teloli su daina handama. Su daina handama, su karɓa daidai abin da za su iya biya wa jama'a buƙata. Salinan su yi gaskiya, su gaya wa duk kwastomomi. Ba na manta mahaifina ya ce min, abin da ba za ka iya yi ba ka gaya ma mai shi. Kuma na fara da matan gwamna.
Wai wai wai.
Matan gwamna ta zo, na ce mata ba zai samu ba. Ba a yi ba. Kuma ina gaya maka mun samu kyakkyawan fahimta da ita. Tun daga lokacin ta yarda da ni.
Ta gane. Allah
Saboda haka ka gaya ma mutum gaskiya, in ya kama 10 kashe ba zai samu ba, lokaci ya kure. In guda ɗaya za ka iya yi a ciki, ka ce to bari ka rufe ido ka masa guda ɗaya, sauran a bari sai an gama sallah.
Za ka yi
Kaga za a samu kwanciyar hankali.
Lallai kuwa, lallai kuwa.
Don ko yanzu Akwai mutane da suna kasuwa suna sayan kayan sallah, kuma za su ba tela gobe ma ko Ina ga maka wannan.
Saura kwana 3 ko
So in telan da ya karɓa, kaga zai kira ruwa kawai.
Eh, lalle zai kira ruwa. To akwai wata halayya kuma, kamar kwanaki ma ka dan so ka yi magana amma ba mu tsawaita ba saboda ƙarancin lokaci. Tela wani lokaci shi yake watsar da kansa har kafin wani ya rena shi. Domin ni na san wani tela wanda aka ɗauko shi musamman daga ƙauye ya zo ya fara ya ɗinka kayan tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha. Abin da ya kawo shi Abuja kenan, amma bai mai da hankali ba, ya yi ta watsar da kansa. A suturan ma ba za ka gani mai kyau a jikinsa ba. To lokacin da Allah ya yi wa Sani Abacha rasuwa, bai samu ya yi tattali ya yi komai ba, sai ya zama harkokin nasa sun watsa. Yanzu ba zai iya zama a shaguna irin na sauran yaku bayi a yi ɗinki da shi ba. Sannan kuma wancan damar ta kubuce masa, sai ya zama kamar ma ya samu taɓin hankali akan wannan abin da ya taɓa shi.
Ai ire-iren wannan mutanen suna nan da dama.
To na.
Wato idan baka riƙe sana'anka da daraja ba, dole ne ka sha wahala.
To na.
Kana ɗinki, ita take ciyar da kai, take biya maka sana'a, abin bukatun gidanka, take dukka rufa maka asiri. Salina kana kallon wani yana ofis yana juyewa kan kujera, kana raina wani ma baya so ma a gaya mishi shi tela ne.
Eh, saboda ya rena ta.
Ni kuma ka san kamar ni yanzu, I am proud to be a tailor.
To ko ina ka shiga.
Ko ina na shiga, kuma duk ko anan yanzu yana da tape a jikina.
Eh, oh, to kama kawai nan sai dai ka gwada.
Duk inda ka Kwarai kuwa, ina gaya maka, ai ba ta da nauyi. So amma bari ka gani, bari in gaya maka gaskiya, wa'annan ire-iren wannan mutanen dama ce suka samu suka yi watsi da shi.
Haka ne.
Saboda yanzu akwai mutane, in Allah ya haɗa ka da babban mutum wanda yana ma iyalansa ɗinki, yana mutunta iyalin shi ta wurin sutura, ba abin nan ba za ka nemi kwastomomi da yawa ba, saboda in ya kawo maka, in kana suka masa kuɗinka a dunkule za a baka. To kamar shugaban kasa a ce kana telan shi, sa'alin nan yanzu kana nan kamar abin nan, idan ka bibiya, in ka je gidan drama za ka samu tela a wurin.
Lallai kuwa.
In ka je wajen karuwai za ka samu teloli a wurin. Na wannan inda yake tafiya ɗin nan ba investment ba ne.
Kashewa ne ake.
Kashewa ne. Saboda menene? Gobe za a samu.
Yana ji a ransa gobe zai
Eh, gobe zai samu. To wake da gobe? Gobe na Allah ne.
Allah.
Kullum ni a koda yaushe nakan gaya ma membobi na cewa yaranku su ne investment naku. Talakawa, yaranku su ne investment. Tunda ba za ku iya samun salary mai tsoka ku kai yaranku makarantu masu tsada ba, ko da kowane rana kana aje 500 500, ₦200 200, a shekara ka san nawa ka aje.
Lallai kuwa.
Lokacin sallah, saboda abin da ma ya kawo wannan magana, a ce cewa tela sai ya kai kaya na ƙarshe wa kwastoma zai samu kuɗi da zai yi tafiya ko zai yi cefanen gidan shi da shi. Kaga ai abu ya lalace.
Ya Lalacewa ta yi yawa.
So muna kira cewa shi tela ya natsu. Ɗaya daga cikin natsuwa ne, kar ka yi competition da wani.
Kar ka yi gasa da Eh, to.
Gasa da wani. Babu amfanin gasa. Sutura, ka suturar da iyalanka. Makaranta, daidai abin da ya kamata ka yi wa iyalinka. Abinci kuma wannan kar ka yadda ya yanke a gidanka. To za ka samu zaman lafiya. Amma idan ka ɗauki rayuwa kamar a Abuja, bari maka kwatance, akwai rayuwar karya.
Akwai shi, na sani.
Sai ka ga mutum yanzu a nan Wuse 2 akwai restaurant da idan ka je cin abinci, plate ɗaya 25,000.
Haka ne, ƙwarai.
Kuma idan ka ci ba koshi za ka yi ba.
Lallai kuwa.
Kuma haka ba?
Sosai ma, suna nan da yawa.
Yawwa, To yanzu za ka ga cewa mutum zai tafi Yahuza Suya ko Mr Biggs, ka je kai kadai, iyali suna nan da matanka da yara, ka sayi kazan 5,000 ko 3,000, ka zo na ka cinye.
Suna nan da yawa.
Wannan ai almabazaranci ne.
Sosai.
Me yasa in ka ba da 5,000 din wa matanka, in ta dawo za ku yi girki, kowa ya ci abincin nan, kuma ya sake rage har a sake ci gobe.
Sosai, ko ka sayi kazar ka kai a gyara ta a gida.
Saboda haka ni ina kira cewa tattali. Dan arewa ya iya neman kuɗi, amma matsalar mu shine ba mu da tattali. Yanzu za ka samu tela Ya daɗe, duk inda kake aiki, in kai shekara 15, kai 20, kana neman assistant director.
Lalle kuwa.
Ko ba haka ba?
Eh, a aiki haka ne.
To sai ka tarar da tela ya shekara 20 da wani abu yana neman 30, bai da kadara.
Lalle kuwa.
Kuma ko wani abu ya same shi na tsanani wanda ma yake damuna ke tsotsa min raina.
Sai an taimaka masa.
A ce mahaifiyarka ta rasu, dan 5,000 za ka shiga hanya a ce wai an tarar da ke baka da shi.
Sai ka yi roƙo.
Sai an cire hula ana bin shago shago, ko kuma a zo wurin ƙungiya a tallafa, ko kuma a je masallaci. To dan arewa ne ke da wannan hali.
Gaskiya ne.
Saboda menene? Muna tare da Nyamurai a kasuwa, za ka gansu da riga guda ɗaya. Yanzu ma sun fi mu shan shayin buzu, sun fi mu shan kunun gyaɗa. Amma in wata shekara na karewa, ana ce gobe za a biya za a biya abin nan, sai dai ka ga ya ɗauki checkbook nashi ya kakkaɓe haka, ya je banki ya dawo, sai ka ga ya ci gaba da kasa kaya.
Su ai ba ɓata Ƙwarai kuwa, tabbas.
Kai kuma ka je wurin wannan ka tambi rance baka samu ba, ka je wurin wannan ka tambi rance baka samu ba. Me yasa? Baka tattali.
Lallai kuwa.
Ba wai baka samun kuɗin ba. A kasari zaka tarar da mutum an kama ɗinki kamar yanzu nan, dan wannan lokacin da ya kamata ka sa hankalinka wuri guda ɗaya, ka tanadi abin da za ka iya riƙe shi a dunkule, to a lokacin ne za ka yi wasa. Ina da telan da sai ya kai ƙarfe 10 ma wannan lokacin zai shigo kasuwa.
Ƙarfe 10 na safe yana can yana barci.
Yana bacci ko ya gaji, wai an tashi an yi sahur, ya sake kwanta ya yi bacci. Kana da kuma ka taso kamun mutane ba su zo ka yi amfani da dama.
Kai da za ka yi ƙoƙari kafin Eh, saboda lokaci ne mai karewa.
So sai ka ga cewa mutane mu ba su da tattali. Saboda haka ni ina kira da babban murya, idan ka ga riga a jikin mutum ko takalmi ko hula, ya hana bakin shi ne cin abinci ya saye shi. Kai ma sai ka yi tattali. Idan mai ɗakin ka ko kuma yaranka sun fito fes, alfaharin na ya koma kanka.
Eh, sosai.
Za ce ai yaran wani ne, yana kula da su. Kuma su addu'an matanka, addu'an iyaye, addu'an yaranka, ai suna taimakawa kuma suna rufa ma asiri. Yanzu sai ka tarar mutum da yake nan bai iya ciyar da kanshi ba, baya ma tunanin iyayen shi da suke kawai.
Lallai kuwa.
Kuma iyayen nan sun wahala da kai, sun girma da kai.
Gaskiya ne. Ko yaya dai ya kamata kake samu ka tan san me ka aika musu a
Ko yaya dai. To amma ya za a ce ana azumi yanzu sai ka tarar da mutum wai bai tura ko suga ba, bai tura ko gero ko kuma wani abu iyayen shi ba. Ranar sallah ma ba za a gan shi ba, sai dai kuma a ci gaba da haka. To ai ba a samu ci gaba ba.
Kuma sana'ar ma ba za ta yi albarka ba.
So akwai abin da Turawa suke ce business secret. Now sirrin kasuwanci ba ta da wani bokanci a ciki, ko ba gaskiya ba?
Wato sirrin
Duk da dai cewa akwai wayanda suka yarda da wannan, amma idan ka bibiya zahiri, wani abu ne da makwabcinka ke yi da baka yi. Shine sirri. Sai ka fara developing interest, ka fara kamfaninka ne. A matsayinka na keke guda ɗaya, har zaka girma ka samu keke biyu, keke uku, har ka buɗe kamfani. To amma menene? Na ɗaya, ka cika alkawari. Na biyu, ko da yaushe aka zo wurin sana'ar naka same ka, in ba dai da wata kwararren dalili ba. Ko ba gaskiya ba?
Na'am, ƙwarai.
Na uku kuma, ka natsu. Ka san magana ma da customer wani abu ne.
Eh, lalle kuwa.
Iya magana da customer wani abu ne.
Wani abu ne tabbas.
Wani in ya zo kawo ma magana kamar ya faɗo daga sama. So za ka ga cewa ba za ka iya, wani in ya ganka ka yi magana ɗaya biyu da shi, dole ne ya kau da kai ya yi wani wuri. To amma ni wannan lokacin ina kira da teloli su yi wa Allah, su yi wa kansu, su daina ɓarnata dukiyarsu, su yi tattali, su tara, su biya wa kansu buƙata.
Na'am. To ban sani ba ko a lokaci na hararan mu za mu dan iya taɓa magana ɗaya biyu ko lokaci ba zai yi abin nan ba, amma bari mu fara. Waɗansu suna kallon kamar mu ɗauki misali da Wuse Market nan inda kuke, ita ce za a iya cewa babbar kasuwa ta nan Abuja gaba ɗaya. To wasu na da tsoro da fargabar duk sanda za su kai ɗinki kasuwar Wuse Market, suna tsoron cewa ai akwai caji mai yawa da za su iya biya. To sai mutum ya gwammace ya kai wani gurin da gashi an yi rumfa ko an buga baca, yana ganin cewa za a samu sauƙi. Shin wannan hangen dala ne ko ana yi wa kitse ne a rogo kallon rogo, ko kuwa tsadan ne dai da kasuwar ta sa mutane ke jin tsoron kai ayyukansu can?
Eto, ka san gaskiya dai ba zan so in yadda da wannan ba, Saboda idan mutumin da zai ɗauko hanya ya shiga Wuse ya sai kaya, sai kuma ba ma tela ɗinki a Wuse ne zai gagare shi, kaga hankali ba zai ɗauka.
Ba zai ɗauka ba, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Amma akwai wani abu guda ɗaya. Wurare kamar su Wuse, tunda za mu yi kwatanci da Wuse Market, duk irin ɗinkin da kake tunanin ta fito a yau ɗin nan, in Allah ya yarda ka shigo sai
za ka same shi a can, eh.
To kuma ya dangana ga menene kake so. Ko ba gaskiya ba?
Na gane sosai.
Duk da cewa Wuse tana da tsadar rayuwa, to amma in har ka iya kintsa ido ka saya.
Yawa, ka yi maganar shago ma za a iya samun tela ma ya biya miliyan 1 a shago yana biya.
Miliyan 1.5, miliyan 2 ake biyan shago. Ko ba gaskiya ba?
To ai shi ne, to ka ga.
To amma duk da haka ai ka zo ka siyo kayan, kuma kayan da ka sayi din ya kwanta maka rai saboda abu ne wanda kake so. To shi abu ɗaya ga ɗinki shine ka samu ya yi maka yadda kake so, ya kwanta maka ranka, sai ka gama a cikin kayan kan maka fi son wancan ɗin kana ta sawa. Ba wai baka da su ba, amma saboda yadda ɗinkin ya kama jikinka, yadda ya maka. So ni ina kira cewa mutane su daina wannan abu, rashin tayi ma kan wuce arha.
Haka ne, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Haka Bahaushe ya ce.
So maimakon da su zo na gefe ana ta cewa a Wuse akwai tsada, Wuse akwai tsada, salin nan ka sayo kayan mai tsada, ka kai kuma lungu baka samu biyan buƙata ba, to me kai to?
Lallai kuwa.
Saboda haka ya kamata ce su zo su gwada tambayawa ga abin da nake so gashi, idan ma abin nan yana roko.
Haka ne.
To shi tela ai idan ba abin da zai ba ma kamar mai yin sirfani ko kuma wani bid da za a yi ko wani abin nan ba, idan ta ɓangaren shi zai rage maka abin da zai iya rage.
Shi ɗinki.
Kaga daga nan za ku fara, sai ka samu kwanciyar hankali da jin daɗi.
Haka ne. To a ƙarshe ya kamata mu rufe da ɗan kira da za ka iya yi ga membobinka a daidai wannan lokaci, duk da dai cikin tattaunawar ka taɓo abubuwa daban-daban na jan hankali. To wannan saƙo na musamman zuwa ga wato su membobinka da kuma su kwastomomi da suke shirin wato tafiya sallah da sababbin ɗinkuna, watakila waɗansu da ƙunar zuciya kamar yadda ka faɗa, akwai na tabbata yara da yawa da za a shiga wannan sallah ba su sa kayan ba ma.
To babban kira da zan yi wa teloli na birnin tarayya da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya shine ina kira da babban murya, don Allah don Annabi ku cika alkawali. Na biyu, abin da ba zai samu ba ku fito karara ku gaya ma mai shi, wani ba zai samu ba, a yi haƙuri, ba wai an fasa yi ba, in Allah bar mu a cikin masu rai zan yi shi. Ko ba gaskiya ba? Sa'alinan kada a karɓi kayan mutum ya zama na cewa an karɓa ne saboda dan advance da zai bayar. Kada a karɓi kaya a tara a wuri guda ɗaya, a'a, a matuƙar an karɓa a tabbatar za a yi shi. Bayan haka kuma kwastomomi kuma ku yi wa Allah, ku yi wa kanku. Wanda ya muku ɗinki ku ba shi hakkin shi, saboda da dama mukan samu matsaloli, sai an karɓi kaya a ce za a tura kuma sai ka ji shiru. Telan ma yana da yara a ƙarƙashin shi, zai sallame su su je su yi cefanen sallah da sauransu. Haki haki ne. Idan mutum ya maka aiki bisa ga addinai da muka yarda da shi, an ce kamun zufan shi ma ya bushe, ka biya shi.
bushe ka biya
Saboda haka muna kira cewa matuƙar wanda ya samu biyan buƙata, to shi ma ya tabbatar cewa ya sallami wanda ya masa aiki a cikin lokaci. Na ƙarshe abin da zan kira shine su iyaye, idan ɗinkuna ya yi wa telolinku yawa, to ku da kuka manyanta sai ku yi haƙuri a yi ma yara, saboda su manyan gobe ne.
Haƙura, yara Lallai kuwa.
A tabbatar cewa an yi wa yara su samu biyan buƙata, su yi walwala cikin saransu kamar yadda wasu za su yi. A ƙarshe muna fata cewa za a yi bikin sallah cikin lahiya, sai dai muna kira cewa kowa ya yi lura saboda muna cikin wani hali wurin bukukuwan sallah, kara zuwa ya cinkusu mu manta da kanmu.
Lallai kuwa.
Kowa ya san wane ne makwabcin shi a ranar bukukuwan sallah.
Lallai kuwa.
Kana tafiya ka duba hannun damanka da hagunka, kuma idan mun ga wani abun da ba daidai ba, to sai mu tuntubi hukuma, Mu sanar da su saboda a kawo ɗauki.
Na'am, masha Allah. Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu wannan lokaci. Watakila bayan sallah kuma za mu so ka dawo don mu ga sakamakon da aka samu. Watakila sai mu kwatanta da kiraye-kirayen da aka yi ta yi.
To, masha Allah, na gode.
To, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma ya kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da shugaban teloli da 'yan kasuwa na wato arewacin Najeriya, wato Comrade Ali M. Paul, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, wanda na tabbata kun ji daɗin kasancewa da mu. Kuma na tabbata ɗin har ila yau akwai darussa ɗaya ko biyu wanda telolin da kwastoma za su iya ɗauka daga cikin maganganun da ya sanar da mu a yau. A wannan lokaci za mu rufe wannan tabarmar shirin tare da ni Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu da kuma ita wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, muke cewa mu wuni lafiya tare da fatan za a sha ruwa lafiya.